Saƙon Safiya Musa zuwa ga 'yan fim waɗanda ba sa son su yi aure, sannan kuma da abin da ya sa ta shiga harkar fim a baya. Masu sauraron mu, kafin mu kawo muku wannan, don Allah ku daure ku danna like akan wannan bidiyo namu. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar ta farko, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Mun gode. Kamar yadda muka shaida muku tun a farko, tsohuwar jarumar Kannywood Safiya Musa ta aika zazzafan kalamai ga mata 'yan Kannywood waɗanda suka ƙi yin aure har suke shirin tsufa.
Wacce za na fi so, a ce mini kaka, tafiya garin da ni na fi so, aure ɗakin ka, zance in zamin ne so, amin maganar ka, bacin rai abin da ba na so, in ji an kushe ka, a gona ka wuce kowa, kai ba ka da tamka, na zan maka mata kai ka mace babban burina.
Tun farko dai Safiya Musa ba ta shiga harkar fim domin neman kuɗi ba, ta shiga harkar fim ne saboda wulaƙancin da wata jaruma ta yi mata, wanda wannan ne ya sa ta yi alwashin cewar sai ta shiga harkar fim, kuma ta shiga harkar fim a inda ta samu nasarar dusashe tauraruwar wannan jaruma da ta yi mata wannan wulaƙanci. Da wannan ne kuma ya saka ta ci gaba da jan ragamarta na tauraruwar fina-finai a cikin fim ɗin Kannywood, masana'antar Kannywood, wanda a wannan lokacin sai da ta zamanto ita ce tauraruwar da jarumai suke ji da ita. Jaruma Safiya Musa ba ta bar fim, ko kuma mu ce ba ta bar shirin fim a masana'antar Kannywood don ra'ayin kanta ba, domin lokacin da ta bar fim tauraruwarta tana kan haskawa, amma sai dai kamar yadda jaridar Legit suka rawaito cewa an sami labarin cewa tana ɗaya daga cikin mata 10 da aka kora daga masana'antar Kannywood, wanda suka haɗa da Maryam Hiyana tare da kuma Kubra Dako daga cikinsu. To a wannan lokaci ne bayan ta an kore ta daga masana'antar Kannywood ta samu miji ta yi aure. To wannan jin daɗin zama da ta yi na aure shi ne ya saka take ikirarin cewar akwai mata da dama a Kannywood waɗanda suka ƙi yin aure har suna neman su tsufa, kuma sai kullum idan an yi magana su ce lokaci ne. Ita abin da take nuna cewa duk wacce take so idan ta saka niyya to za ta yi aure. Don haka take musu wannan magana cewar bai kamata a ce sun zauna babu aure ba, ya kamata duk wacce ta samu miji ta yi aure, domin ita ga ta yanzu a cikin iyalanta da mijinta da kuma 'ya'yanta tana zamanta cikin annashuwa. Har ila yau ta ƙara da cewa ganin yadda rayuwa ta canja mata ne ya sa ta ce duk jarumar da ta samu miji ta yi aure, don idan ba haka ba kuwa akwai lokacin da zai zo ba auren ba fim ɗin. Ni yanzu ga ni har yanzu ina tare da mijina cikin 'ya'yana cikin jin daɗi. Ta ƙara da cewa tabbas aure lokaci ne, amma lokacin kuma yana tafiya ne tare da niyya. Don haka duk mai son aure to ta saka niyya za ta ga ta yi in sha Allahu.